Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙaddara ta kashi na 64 na marubuciya Khaleesat Haiydar. ‘Yan uwa, kada ku manta da ci gaba da danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode. Ranar Friday, kamar yadda Abu Turab ya saba, yana shigowa garin Kaduna da yamma ya nufi gida direct ta dalilin kiran da abbansa ya yi masa jiya. Babu kowa a falon ya fara shiga ɓangaren abban nasa. Ganin motarsa da ya yi fakin a space, waya ya same shi yana yi. Ya nemi waje ya zauna yana jira har ya gama, sannan ya ɗaga kai ya ce, "Ina yini, Abba?" Abba ya ce, "Sai yau ka shigo garin?" Ya ce, "Eh." Abba ya ce, "Good, na samu labarin abin da kake son aikatawa na raba matanka gida. Ba haka ba ne?" Abu Turab ya daga kai yana kallon shi bai ce komai ba. Abba ya ce, "Ko ba haka ba ne?" Abu Turab ya ce, "Haka ne." Abba na kallon shi da kyau ya ce, "Saboda haka ka gani ma na yi ko?" Shiru Abu Turab ya ce, "Da farko wa ya baka wannan gurguwar shawara?" Abu Turab ya ce, "A'a, kawai na ga hakan zai fi zama alkhairi ne a tunanina." Abba ya ce, "To ba mai yiwuwa ba ne hakan. Ko ka ajiye sa Abuja gaba ɗaya ko Kaduna, amma kar ka sake ka raba musu gida. Ba haka ka taso ka ga na yi a gidana ba. Ni na san wannan ba shawarar kowa ba ce ban da Hauwa da ‘yar uwarta, don su ne ba su son zaman lafiya, ba kuma sa son wani ya zauna lafiya. To ni da nake mahaifinka na ce ka haɗe matanka duk gida ɗaya, final. Kuma in har za ka ci gaba da haka, ba ka da wata shawarar kanka sai wanda wasu can suka zartar maka, to kuwa ba za ka dinga ganin daidai a lamarinka ba. Wannan a rubuce ma yake, tashi ka bani waje." Abu Turab ya kasa cewa komai ya kuma kasa tashi. Bayan 'yan sakanni ya ɗago a hankali ya ga irin kallon da abban nasa ke jefa masa. A hankali ya ce, "To shi kenan Abba, insha Allah ba za a raba su ba." Abba ya ce, "Tashi ka ban waje na ce." Miƙewa ya fita falon ya tafi falon umminsa ya zauna. Ummi na fitowa ɗaki ta gan shi zaune da mamaki ta ce, "A'a, yaushe ka shigo?" Ya ce, "Ban jima ba, ina yini Ummi?" Ta ce, "Lafiya lau, ya aikin?" Ya ce, "Alhamdulillah." Ƙarasuwa ta ta zauna ta ce, "Me ya faru?" Ya ƙasa da kai kamar ba zai ce komai ba, sai kuma dai ya ce, "Jiya Abba ya kira ni ina wajen aiki. Ummi, ke kika masa magana akan raba gidan da za a yi?" Ummi ta shiru da mamaki, can ta girgiza kai ta ce, "A ina na gan shi da zan gaya mishi? Jiya shi ma ya da ai. Hajja kuma na can gidan Ramla, balle in ce ko ita ta gaya mishi, balle ma bata san da zancen ba." Abu Turab ya ce, "Ce min ya karin kuskuren raba musu gida." Ummi ta shiru tana kallon sa, can ta ce, "Ikon Allah, ya faɗa maka dalilin nasa na cewa kar ka raba musu gida?" Abu Turab ya ce, "Kawai umarni ya bani ba tare da wani dalili ba." Ummi ta ce, "To Allah ya sa hakan ya fi zama alkhairi. Ba na son ka ƙi wa mahaifinka biyayya. Ka yi abin da ya ce. Sai ka ga komai naka ya tafi daidai da amincewa Allah. Su kuma Allah ya haɗe kansu ya ba su zaman lafiya. Balle Jidda na ga ba ta da fitina ko kaɗan. Ba za ta biyo matarka ba idan Allah ya yarda." Abu Turab dai kansa na ƙasa, jin Ummi ta yi shiru ya ɗaga kai ya ce, "Ummi, gobe zan koma can gidan." Ummi ta ce, "Zan kira Ramla in ji, rabonmu da waya da ita tun jiya, bari ma dai in kira ta yanzu." Tashi ta ta tafi ɗaki ta ɗauko wayarta ta da ta zauna, sannan ta shiga kiran Umma. Umma na ɗagawa bayan sun gaisa Ummi ta ce, "Ramla, ya batun tarewar Jidda gobe?" Umma ta ce, "Ya raba gidan ne?" Ummi ta ce, "Abbansa ya hana shi yin hakan." Ummi ta ce, "Ato kuma ai ba a so Jidda ta tare ba kenan. Ana nufin ta tare gida ɗaya da matsiyaciyar yarinyar nan wacce ba mu san zuciyarta ba, gaskiya da sake yaya." Ummi ta ce, "So yake ya tsallake umarnin mahaifinsa kenan ko me, Ramla?" Umma ta ce, "Ato Allah na tuba, shi da yana da wani umarnin da yake son a bi bayan bai bi na tasa mahaifiyar ba. Ki yi haƙuri fa yaya, ba rashin kunya nake miki ba. Amma ke tunanin ki bai baki cewar gun matarsa ya tafi kwana 5 ɗin nan da ya ba baya gida?
To kuma wani umarni nasa yake son a bi ga na mahaifiyarsa da ya fatali da shi? Ummi ta ce, ke ce wannan ya zama matsalar ki ba ni ba, don ko kaɗan ban kawo a kaina ba balle ya dame ni. Abin da na sani kawai, gobe da safe a je ma Jidda da kayan ɗakinta kawai. Sannan kuma da yamma ya koma ya ɗau matarsa. Sai an jima. Daga haka ta katse wayar ta. Abu Turab da kansa na sunkuye, bayan 'yan sakanni ya ɗago ya ce, na gode Ummi, Allah ya ƙara girma. Ummi ta ce amin. Amma kana ji na? Ya ce ina ji Ummi. Ta ce zuwa yaushe za ka haɗa mata lefenta kamar yadda kai ma ɗaya matarka? Ya sauke kansa ya ce sai dai in tura ma Umma kuɗi ta haɗa lefen. Ummi ta ce sai ka tura mata kamar nawa? A hankali ya ce 1,100,500 ya yi. Ummi ta ce bai yi ba. To zan tura mata miliyan 2. Ummi ta ce hakan ya yi. Zan tura insha Allah. Ana buƙatar wani abu daban zan iya taimakawa na kayan ɗaki? Ummi ta ce a'a, ba ma buƙatar komai tunda ba maula muke ba. Lefen dai da ya zame maka dole shi za ka yi. Sauran duk dole mu ne mu ya kamata mu yi don gudun gorin wata rana. Ya ɗan yi murmushi ya miƙe ya ce zan ƙarasa gida Ummi. Daga Kano nake yanzu. Ummi ta ce to sai an jima. Daga haka ya fita falon ta yana jin sauƙi. Kusan rabi da kwata ɗin kuɗin lafiyayyun furnitures da aka yi ma Jidda Ahmad ne ya ba da kuɗin ba tare da ya yi shawara da kowa ba. Umma ta cika sauran kuɗin sannan ta haɗa mata lafiyayyun turarrukan wuta da kwalaben su humra da sauransu. Kai ka ce Maimun za ta kai gidan miji saboda qualities ɗin abubuwan da ta siya. Ummi kuma ta siyi komai na kitchen wares da ya mata da mace za ta buƙata masu tsadan gaske, ba su raga Jidda da komai ba banda gatan da ake ma 'ya mace idan an kai ta gidan miji duk an mata. Anisa na kwance ɗakinta da safe tana bacci inda ta saba. Wajejen ƙarfe 9 ta dinga jin kamar ana haurowa sama da kaya. Hayaniyar ya sa ta miƙewa ta saka hijabinta ta fito daga ɗakinta da sauri, tsaye ta ya korido tana zara ido. Sai da zuciyarta ya kusa shigewa cikinta ganin 'yan uban sun kayan gadon da ake shigowa da su ɗakin da Abu Turab ya kulle a madadin na Jidda. Masu haurowa da kayan suka gaishe ta. Maimakon ta amsa musu, cikin ɗaga murya ta ce da izinin uban wa za ku shigo ma mutane da kaya babu sanarwa cikin gidan? Uban wa ya aiko ku? Tsayawa duk suka yi suna kallon ta. Cikin tsawa ta ce ba magana nake muku ba, kun tsaya min kamar kurame, daga ina wannan rubabbun kayan haka? Ɗaya daga matasan masu shigo da kayan ya ce ki ba hankali Hajiya, babu wanda dai zai shigo wannan gidan babu izini, mai gidan ma na ƙasa muke shigo da kayan. Ta nufe shi tana wuci ta ce ni za ka yi wa rashin kunya ka gaya min maganar banza, ni za ka ɗaga murya? Ya ce a'a, ba ni na karzo man ba Hajiya, ni ma rataya aka bani. Daga haka ya ci gaba da shigar da kayan da yake cikin empty ɗakin. Sai a sana Anisa ta lura da cewar an fitar da waɗancan furnitures ɗin ciki, babu komai a ɗakin. Downstairs ta nufa kamar mahaukaciya, tana sauka ta ga Abu Turab zaune a falo. Kallo da ya yi mata ya ɗauke kai. Cikin rawar murya ta nufe shi ta ce, amma ina da haƙƙin a sanar da ni za a shigo min gida a yi wani abu kaftin. Ba wai in ga ƙatti a sama suna kokawa da wasu tsinannun kayan gado can ba. Ya kalle ta ya ce kina baccin asarar za a sanar miki da za a kawo kaya? Na zata har su gama abin da ya kawo su ma ba za ki tashi ba, da lokacin tashin ki bai ba. Za ta yi magana ya miƙe dakatar da ita, fuska ɗaure ya ce kin ga Anisa, ba na son ki samun ciwon kai da safen nan. Gidanki ne nan ɗin da zan sanar miki za a kawo kaya ko kuma a kanki aka ce za a ajiye kayan? Kar ki fusata ni Anisa. Na ga alamar ke ba ki son zaman lafiya a rayuwarki. Yana faɗin haka ya koma balcony ya zauna ya bar mata falon. Wasu hawaye masu zafi ne suka shiga sauka a idonta, tana jin zuciyarta kamar zai fashe don baƙin ciki, sai ta ji tsaf za ta iya cinna ma gidan ashana duk ya ƙone da dai wannan kayan da ake shigowa da su. Goge fuskar ta ta koma sama da sauri ta shige ɗakinta ta kulle, ta ga wayarta ta dialing number anti. Bayan ta daga ta rushe mata da matsanancin kuka ta zauna a ƙasan ɗakin. Abu Turab na sakowa downstairs zai je masallaci yin sallah azahar, a lokacin kuma masu aikin da ke ɗakin Jidda ba su gama ba amma sun kusa, don ma kusan su shida ne. Yana stairs ɗin ƙarshe aka buɗe ƙofar falon, kallon su ya dinga yi har suka shigo. Anti ce da Safara'u da Falmata Ya ƙarasa cikin falon, anti ko kallonsa ba ta yi ba za ta wuce sama. A hankali ya ce, "Sannu da zuwa, ina yini?" Kamar jiransa take dama ta nufe shi fuska a murtuke ta ce, "Ka sha giyan wake ne da kake gaishe na Aliyu? Ko kai baka da hankali ne za ka kalla ka ce masa sannu da zuwa?" Kallonta kawai yake ta yi wani kwafa ta nufi stairs kamar za ta tashi sama. Bai ko kalli su Safara'u ba ya fice daga falon. Safara'u ta yi wani murmushi ta bi bayan anti. Falmata ta riƙe yaɓa tana biye da ita a baya ta ce, "Jifa tafiyar ya bai gaishe mu ba anti, dama ɗan iska ne mijin Anisan nan. In ni ba zai gaishe ni ba a matsayina na yayar Anisa, ke da yake matsayin ƙanwar uwarta sai ya ki gaishe ki." Safara'u ta juya ta kalle ta ta ce, "Me abin damuwa Falmata? Ai mutumin nan da kike gani ƙarshen ɗan rainin wayo ne, ke dai mu je kawai, zai shigo hannu ne. Banda ma Anisar da ta maƙale masa, uban waye shi da zai min wannan wulaƙancin da kimata da martabata." Kwafa ta yi ta ma a haka suka haura sama tana ci gaba da bambaminta. Ƙarfe 4 da mintuna motoci biyu suka shigo kwamfam ɗin gidan. Maimun ce ta buɗe gaban mota ta sauka, Nafisa da Siyama da Safiya sai ƙanwar Yusuf Salima duk suka sauka bayan motar. Umma ce ta sauka daga cikin ɗaya motar tare da mahaifiyar Yusuf Hajiya Rukayya da wata ƙawar Hajiya Fatima. Su Maimun suka buɗe but ɗin motocin suka dinga shiga da kayan turarurruka a cikin gidan da wasu kayan suna ajiyewa a main falo. Umma na shigowa falo ƙawayenta ta ce, "To me amfanin ajiye su a nan, ba mukulli na wajen ku ba, ku kai su can sama mana." Zaunawa su Umma suka yi a falo har sai da su Maimun suka gama haurawa da kayan zuwa ɗakin da aka jera ma Jidda Furnitures. Maimun sai murmushi take dan ba ƙaramin haɗuwa ɗakin yayi ba kamar ɗakin gimbiya. Duk wannan abin Anisa da Falmata na kicin suna girka indomi. Sa'anti kuma ana can sama ɗakin Anisa tare da Safara'u. Tunda Anisa ta leƙo ta ga su Maimun ne ke shigo da kaya wannan lokacin ɗaya ƙamshi ya gauraye falon. Ta koma kicin da sauri zuciyarta na bugawa takaici da baƙin ciki kamar ya karta. Falmata dai sai cewa take maga ta yanda za a yi zaman dai. Kasa daurewa Anisa ta yi da ƙarshe jin ana ta shigowa da kaya an ƙi gama ta bar yayarta ta fito falon tana tafiya cike da ƙasaita. Ido huɗu su ta da su Umma da ke zazzaune kan kujera suna hira ta ɗaura fuska ta ɗauke kai ta yi wucewar ta sama ba tare da ta gaida su ba. Hajiya Fatima ta bi ta da kallon mamaki ta ce, "Kar da wannan fitsararriyar ce matar gidan." Umma ta yi wani murmushi tana girgiza ƙafa sai kawai ta miƙe ta ce, "Kuma tafi mu yi abin da ya kawo mu na yamma na yi." Tashi suka yi zuwa sama gaba ɗayansu. Sai kusan ƙarfe 6:30 suka gama jera turarrukan gaban madubi suka shimfiɗa wani kafet a tsakiyar ɗakin. Maimun ta shimfiɗa tsadadden bedsheet saman gadon sannan aka cika ma ɗakin turaren wuta a bona aka sauke curtains. Ɗaki ya dawo sak na sabuwar amarya. Kafin a kira sallah suka fito ɗakin bayan Umma ta kashe bona ɗin ta kulle ɗakin da mukulli ta saka a handbag ɗinta. Har lokacin Safara'u da Anti suna maƙale a ɗaki babu wanda ya san suna gidan. Su Umma na ƙoƙarin shiga motarsa Abu Turab ya shigo gidan da motarsa. Can gefe ya tsayar da motar ya sauka ya ƙaraso don gaida su Umma. Ƙawayenta ne kawai suka amsa. Ita kuma tuni ta shigewar ta mota ko kallonsa ba ta yi ba. A haka har suka bar gidan. Bayan magariba su Maimun suka shigo gida da Umma a nan falo suka yi sallah. Huraira ta kawo musu abinci ganin Jidda bata fito ba Umma ta kalli Maimun ta ce, "Jidda bata ji shigowar mu ba ne?" Miƙewa Maimun ta ce, "Bari in duba ta." Ɗakin su ta nufa ta buɗe ƙofar kwance ta tadda ita. Jidda cikin blanket ta rufe har kanta ta ƙarasa kusa da ita ta ce, "Bacci ke Jidda? An yi sallah fa." Zaunawa ta kusa da ita jin bata amsa ba ta cire blanket ɗin jikinta tana kallon ta. Jidda ta ki buɗe idonta amma kana ganin ta kasan ba bacci take ba. Maimun ta ce, "To me haka, kukan me yake haka?" Rufe fuskar ta da fulo ta ki cewa komai. Maimun ta dinga kallon ta tun jiya da Umma ta sanar mata za ta tare a gidan Abu Turab ta ki bacci da daddare. Yanda ta ga safiya haka ta ga dare, yau kuma ta tashi da ciwon kai. Tun safe ga abinci ta kasa ci, sai take jin kamar za ta yi zazzaɓi. Da ta tuna wai gidan Umma za ta bari ta sake koma gidan Abu Turab da zama wannan karan ba su biyu Ba su biyu kaɗai za su zauna ba, har da Anisa, sai ta ja hawaye na taho mata. Duk wannan damuwar da take ci bata bari kowa ya lura ba, duk da tun safe Umma ta shiga kasuwa da Maimun. Ko da suka dawo kasuwar kuwa, ƙawayenta kawai ta jira suka iso, suka kama hanyar gidan Abu Turab gaba ɗayansu. Tun kuma da suka tafi take kuka har shigowarsu yanzu. Miƙewa Maimun ta yi ta nufi ƙofa, Jidda na ganin haka ta miƙe zaune tana goge ƙwallar da ke maƙale a idonta kafin ta ce mata komai har ta fita. Komawa ta ta kwanta, wasu hawayen masu zafi na zuba a idonta. Kawai tausayin rayuwarta take yanzu, shi kansa Abu Turab ɗin ta ji tana tsoronsa ta rasa dalili, ko don saboda abubuwan da ya tsiri mata yanzu wanda baya mata a lokacin da suke su biyu kaɗai a gidansa ne oho. Yanzu kan ko ganinsa ta ji ba ta sanyi, yana ba ta tsoro ba na wasa ba. Ko sunansa ta ji an kira sai gabanta ya faɗi. Sannan kuma ga Anisa, ai bata san lokacin da ta fashe da kuka ta kife kanta da filo tana shashsheka tana tausayin kanta ba. Maimun na koma falo ta duka kusa da Umma da ke zaune kan darduma ta ce, "Umma, kuka fa take yi a ɗaki." Umma ta kalle ta ta ce, "Kuka kuma? To kukan uban me?" Maimun ta dai shiru don ita ma har ta fara jin tausayin Jidda. Yanzu gobe haka dai za a kai ta gidan Abu Turab a bar ta ita kaɗai ga Anisa da 'yan uwanta a gidan. Miƙewa Umma ta yi ta tafi ɗakin nasu. Kulle ƙofa ta bayan ta shiga ta nufi kan gadonta ta zauna kusa da ita ta ce, "Jidda." Jidda ta miƙe zaune amma ba ta yarda ta kalle ta ba, tana share hawayen da yake tsaya mata. Umma ta kamo hannunta cikin sigar lallashi ta ce, "Gaya min kukan me yake, Jidda, ki gaya min." Jidda ta girgiza mata kai, wasu sabbin hawaye na kai komo a fuskarta. Umma ta ce, "Ki gaya min damuwarki, kina da wacce za ki gaya damuwarki bayan ni, Jidda?" Jidda ta faɗa jikinta cikin rawar murya ta ce, "Umma, me yasa ba za a bar ni a gidan nan ba?" Umma ta shiru ta ma rasa abin da za ta ce mata, can ta ƙasa da murya ta ce, "Ke matar aure ce yanzu Jidda, ba don kuma ba ma son ki zai za ki tafi gidan mijinki ba." Tana kuka sosai ta ce, "Umma, wallahi na fi son nan, don Allah a bar ni in zauna a nan." Umma ta ce, "Da nan da can ɗin duk ɗaya ne Jidda, kuma duk sanda kike son zuwa nan Aliyu ba zai hana ki zuwa ba." Ta girgiza kai da sauri ta ce, "A Umma, ni ba na son in zauna gidansa." Umma ta ce, "Saboda me?" A hankali ta ce, "Ni tsoronsa nake ji." Dariya ta ba Umma amma ba ta yi ba, ta ce, "Tsoronsa kamar wani dodo, Jidda?" Cikin kuka ta ce, "Allah Umma, ina tsoronsa." Umma ta ce, "Watannin ku kusan 4 tare a gida ɗaya Jidda, don baki ji tsoronsa ba sai yanzu?" Jidda ta shiru tana tuna lokacin da suke tare a gida ɗayan. To amma a lokacin bata taɓa tsoronsa ba sai yanzu. Umma ta ɗago kanta tana share mata idonta ta ce, "Kar ki damu mai diya, da gidan Aliyu da nan duk ɗaya ne, kin ji?" Jidda ta yi shiru tana kallon ta. Umma ta ce, "Kin yi sallah?" Sunkuyar da kanta ta yi a hankali ta ce, "A'a." Umma ta ce, "Tashi ki je ki yi." Miƙewa ta yi a sanyaye ta nufi bathroom. Umma ta bi ta da kallo cike da tausayinta. Babu wani abu da Umma ta ba Jidda ta sha na mata don tana ganin a shekarunta ba ta buƙatan shi, iyaka dai turaren tsuguno da take yi. Yanda Jidda ta ga daren jiya haka ta ga na yau ma, da ta tuna za ta bar gidan Umma ta koma gidan Aliyu sai ta ji gabanta ya faɗi. Hawaye ya taho mata. Da safe shayi kawai ta iya sha bayan ta yi wanka ta kwanta, nan da nan kuma bacci ya ɗauke ta, amma ba mai daɗi ba. Ƙarfe 9 Umma ta fita zuwa gidan Ummi da ƙawayenta don kwasar kayan kicin ɗin Jidda, kwasar kayan kicin ɗin Jidda a kai gidan Abu Turab. A hanya Hajiya Rukayya ta ce, "To yanzu ya za a yi da jeran kayan kicin ɗin, tun da dai ita waccan na ga kayanta ne ko ina na cikin kicin ɗin? Jiya na shiga da na je ɗaukar ruwa." Umma na gyara zama a motar ta ce, "Ki sa ido ki gani ke dai, don ma bayan da Hajja ta ce ai zan yi ba. Hajjan fa cewa ta yi duka fitar da kayan kicin ɗin sun kasance a ajiye musu a can baya a jera sababbi na Jidda. To amma ba za mu yi haka ba, ni na san yadda zan yi." Ta yanwa nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari.
Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku bisalamu, kwana lafiya.